أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kabewa. Kabewa a mafarki wani mutum ne malami maɗaukaki mai daɗin mu'amala da mutane. A mafarkin mara lafiya kuma samun sauƙi ne. Amma wanda ya ci dafaffen kabewa a mafarki, hakan na nufin wani abu da ya rasa zai dawo masa, kamar dai bashi ko wani masoyinsa ko ɗansa da makamantarsu. Idan kuma ɗanye ne aka ci, wannan wani tsoro ne zai same shi ko kuma zai yi rigima da wasu mutane. Sashen wasu malaman fassara kuma suka ce ita itaciyar kabewa wani mutum ne talaka wanda ba shi da dukiya. Kuma suka ce wanda ya ci kabewa dafaffe a mafarki zai kiyaye ilimi gwargwadon yadda ya ci kabewar. Sannan sau da yawa cin dafaffen kabewa a mafarki yana nuni da kaifin hankali da kuma saituwarsa. Har ila yau kuma suka ce wanda ya ga ya ci ɗanyen kabewa, hakan na nuni da zai shiga cikin wasu wani faɗace-faɗace da sharri da kuma ababe marasa daɗi. Idan kuma dafaffe ne aka ci, wannan yana nuni ne da samun arziki. So da yawa kuma yakan iya zama samun wani tsuntuwa insha Allahu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin kabewa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashen mu na comment, da sannu za mu amsa muku su insha Allahu a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.